Tashar kundin shahara.
Alhamdulillah, 'yan bindiga a Najeriya sun fara tonawa kansu asiri. Allah maji roƙon bawa, da alama dai Allah ya fara karɓar addu'ar 'yan Najeriya akan matsalar tsaro da kullum take ƙara ta'azzara a ƙasar. Wani kasurgumin ɗan bindiga mai satar mutane a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya ya ce, matsalar rashin tsaro na ƙara ta'azzara ne a arewacin ƙasar saboda an mayar da lamarin na neman kuɗi. Abu Sani, wanda shi ne ya jagoranci sace 'yan matan sakandaren gwamnati ta garin Jangebe a bara, ya faɗi hakan ne a wani shiri na musamman na binciken ƙwaƙwaf da BBC ta gudanar kan ayyukan 'yan bindigar. Ɗan bindigar ya yi magana inda ya fara da cewa an mayar da abin neman kuɗi a wannan ɓangaren, kowa kuɗi yake nema, shi yasa harkoki suke lalacewa tun daga manyan har zuwa ga ƙananan. Ya ci gaba da cewa su ma kuma jami'an gwamnati idan ana rikici ana tura musu kuɗi, kaga ta wannan ɓangaren suna samu kenan, mu ma kuma ta wannan muke samu, duk da dai za a zubar da jini a yi rashe-rashe, amma kuma a yi ta yi haka nan. A cikin hirar ya kuma bayyana cewa sai da gwamnatin jihar Zamfara ta ba su fansar naira miliyan 60 kafin su saki 'yan matan sakandaren Jangebe da suka yi garkuwa da su. Sai dai gwamnatin ta daɗe da musanta cewa ta bayar da kuɗi kafin a saki 'yan matan. Fatan Allah ka nuna mana ƙarshen wannan matsalar rashin tsaron. Amin ya Allah.